Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah da ya yo mu mutane, ya yo mu musulmi, musulmin kuma a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasu kaso biyu tun da Allah ya aiko Annabi Muhammadu har duniya ta tashi, har duniya ta tashi, kowa yana cikin al'ummar manzon Allah. Sai dai akwai ummatu da'awa, akwai ummatul ijaba. Wa'inda suka ji kiran suka amsa, to al'ummar manzan Allah ne wanda sun ji kiransa sun amsa. Wanda kuma suka ji ba su amsa ba, su kuma wannan hukuncin su daban. To muna gode wa Allah da ya sako mu a cikin wanda suka amsa din.
Alhamdulillah.
Bayan mun amsa din ko muka kasance masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah a bisa wannan ni'ima da ya mana. Yan uwa, zan buɗe magana ta da karanta wani hadisi wanda aka kawo wani gaɓo, aka kawo wani gauɗe.
Eh, wani gabo ta.
Eh, wani sakoti ma kiɓan loja kai.
Eh, ga sauro.
Hadisin bai luguguita a bakinsa ba, kuma aka sako shi duniya ta gaishe. Eh, wanda tuni ɗaliban mu mun luguguta musu wannan hadisi.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: alaikum bisidiki fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa ma yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Wannan hadisi ne wanda Ibn Mas'ud ya rawaice shi, shine lamba ta 1533 a cikin Bukhari. To shi wancan babu na hau, babu, duk babu, ba a luguguta mai hadisin ba, kuma aka sako shi tun daga kamawa hadisin ya dinga wujijjiga shi, ya dinga wujijjiga shi, ya kamo jelar hadisin ya falle, ya kamo kan shi ya falle, da kyar ya kai shi.
Aka dinka cin mutuncin
Ana dinga lakana.
Eh, ana lakana masa, ana kamo masa, amma da kyar ya kai wannan hadisin. Kuma wannan shine zai yi raddi.
Siboyi ya sha wahala.
Shine zai karanta, shine zai karanta, shine zai karanta. To ka fara iya wannan hadisin, ka fara iya wannan hadisin. Sannan yan uwa, yanzu dole wannan zaman ya burge ni, dole mutanenmu da sa'annina, musamman matasa, mu fito da wa'annan littattafan, mu fito da su, tunda sun yi blackmail din topic din, sun juya, bari mu ɗauko littattafansu, ai a cikin littattafansu suke. Sun fara ɗauko Jawahirul Ma'ani. Mu da muke da littattafai birjik, muna da su birjik, muna da zantuttuka malam, in ɗan taɓo wasu daga ciki. Ibn Taymiyya shine Allah rantsuwarsu, eh, shine Allah rantsuwarsu, daga shi sai Allah isa, shine kotun Allah isa a wajen su. Eh, to shine fa ya faɗa a cikin wannan littafin sa na fitoyi fatawa nasa. Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafin sa Ar-Ruh, ya ce qala shaykhuna. Idan baka da littafin, baka da Ar-Ruh ɗin, baka da wancan fatawa ɗin, ka ɗaya saka yadda ta naira 50, ka tambayi babban malami na duk duniya, Google, ka tambaye shi, eh, Malam Asad, Eh, to ka tambaye shi gazancen ya kawo shi.
Malam Mushen.
Ibn al-Qayyim ne yake cewa: wa qala shaykhuna kana yashkalu alayya ahyanan hala man usalli alaihi al-janaiza, hal huwa mu'minun aw munafiqun? Fara'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam fil manami fasa'altuhu an masaila adida Mas'alolin suna da yawa.
Suna da yawa.
Eh, ya tambayi manzon Allah mina ha hazihi, amma daga cikin mas'alolin akwai wannan cewa ya Rasulullah, wani ne ya mutu, yaya ina son a gaya mun ya halinsa yake da zan mai sallah. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a sharɗa sharɗa ya Ahmadu, ya kai ɗan Taimiyya. Wannan fa zancen Ibn al-Qayyim ne. In ka duba Fatawa akwai, in ka duba Ruhu akwai, ka tambayi Google ya gaya maka. Wai manzon Allah ne yake ce mai, ya kai ɗan Taimiyya, to ka sani fa a sharɗa sharɗa, to idan ka zo yi wa gawa sallah, to ka dinga sa sharaɗi, Allah ka ji kansa amma idan musulmi ne, Allah ka ji kansa idan musulmi ne. To wai da farko a cikin sunnar ma a ina ta zo cewa sai ka binciki mutum in dai ya mutu musulmi, ya cikakken musulmi, in dai cikakken musulmin ne, ba irin su Jackson ba, in dai cikakken musulmin ne ya mutu, a ina ya zo sai ka bincika ma sannan za ka yi mai sallah?
Ba su da hujja.
In dai cikakken musulmin ne, amma sa sharaɗi in cikakke ne, in dai ya mutu yana kalmar la ilaha illallah. Saboda haka manzon Allah ya ga mana ingantaccen hadisi, man mata yushriku billahi shay'an dakhal, man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljannata, wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nara. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Da farko a ina ya samu wannan?
A jefa musu ta.
Da farko me yasa ba ku fito kun karyata wannan ba? Da farko ku fa a wajen kuma ba a mafarki da manzon Allah. Da farko ma kenan. Mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazata, ko fil yaqaza, fil yaqazati. A wata ruwayar, man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa innahu la yanbaghi lish-shaytan an yatamathala bi, ko la yanbaghi lish-shaytan an yatazaya bi. Mu mun yadda ana mafarki da manzon Allah, saboda mu a wajenmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin mutuwar da wannan ɗin ku yi ba ne. Eh, gawo ku irin mutuwar da ta ba irin wannan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi ba. Al-anbiya wa ahya'un fi quburihim yusalluna. Mu a wajen mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, ya canja zuwa wata rayuwa wacce ta dace da shi, wacce ta dace da matsayinsa a wajen Allah. Sai kuma ka tambaya yaya matsayinsa yake a wajen Allah. Yakwa sai a buɗe wani sabon topic. A wajen Ibn Taymiyya babu isma ga annabawa. A cikin littafin shi yana nan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana laifi, wai sabida girman istighfari ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi laifi domin ya nemi gafara a wajen Allah. Akwai wannan zancen da malam ya kawo a ƙarshen zancensa cewa suna zuwa wajen Ibn Taymiyya a nemi waraka. Shi Ibn Taymiyya mutum ne mai yawan haɓo, yana da yawan haɓo. Yana cikin littattafansa cewa idan haɓo ya zo masa, idan haɓo ya balle masa, ai dai mun san abin da ake nufi da haɓo ko jini ya dinga, sai ya sa a rubuta masa a goshinsa, sai a rubuta masa waƙila ya ardu bula'i ma'aki wa ya sama'u waqli'i, sai a rubuta masa a goshinsa, sai jinin ya tsaya. A ina ya samu wannan?
Boka ne kawai.
A wacce sunnar ya samu wannan? In kuka fassara mu da cewa laƙani a Ƙur'ani, malaman suna ba da laƙani a Ƙur'ani cewa ka karanta kaza ka nemi Allah ya kawo maka ɗauki a bisa buƙatar a wata matsala da ta dame ka, ka karanta aya kaza. In kun fassara wannan da bokanci, to ga wani bokancan, ga wani bokancan. Idan kun fassara wannan cewa abu ne mai kyau, to ga wani ma can yayi abu mai kyau. Shikenan, hadihi bitilka one one. A duk yadda kuka fassara, to ga wani can ma. A duk yadda kuka ɗau mas'alar, to ga wani can ma. Saboda haka akwai kayan aiki suna nan, akwai littattafan suna nan, ku fito da su, ku zo ku karanta, mu zo mu raddi, mu ma mu fito da su mu karanta, alabashi kwa biyo baya.
Dan tira masa.
Yawwa, eh.
Saƙon ɗan tira.
Ai wannan gaba ɗayan su na doka.
Dukan.
Shi mutumi na ɗin Shi ɗan tiramol ɗin, ai akwai saƙonni zuwa gare shi, akwai saƙonni zuwa gare shi. Wai wannan mas'alar da ta ya matsa hauro, wai duk me ya taso ta? Saboda an ce Jafar yana da alaƙa da Boko Haram. To ai da aka faɗa, lokacin da zan yi magana sai da na fara saka kaset na bidiyo da maganganun malamanku. To ku fito ku ce wannan abun ba haka ba ne ba mana. Kuma ta hanyar da za ku fito ku ce wannan abu ba haka ba ne, tunda mun saka zancen shi malam din, shi malam Jafar ɗin, mun saka zancen shi yana cewa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. To ku fito ku ce ƙarya yake yi mana, shikenan duk a huta. Ko kuma ku fito ku ce mana a'a, ba haka yake nufi ba, ko kuma ku fito ku ce mana a'a, ba zancensa ba ne ba. Duk ku ɗauki ɗaya daga cikin wani ku faɗa mana, alabashi sai muga kuma wanne irin gani za mu muku, wanne irin gani jama'a za su muku. Zancen yana ta yawo a social media, zantuttuka. A yanzu haka akwai wani a wayata, wannan ɗan murya, wannan ɗan hotorance aka turo min, gashi yana tabbatar da cewa lallai wannan ƙungiya ta samo asali ne daga irin lakcocin Malam Jafar. Yake faɗa, yanzu abin yana wayata.
Dabba hoto ko?
Eh, shi yake faɗa. To ku fito ku ce ƙarya ne mana, ko kuma ku fito ku ce a'a, zancen nasa ba haka ba ne, ko kuma a'a, editing aka yi. Ku fito ku faɗi wannan mazancen mana. Sai ku ta ku shiga can ku ƙazafi aka yi masa waye. Yanzu kuma muna zamani na social media, duk abin da kai an naɗe an turo, ga an turo abu kuma kun ce gashi ƙazafi aka yi. Ga abin ana jin shi ana gani, kuma an san mai muryar, an san mai zancen, kuma kun ce ƙazafi aka yi. To wani irin zance ne kuke yi? Wani irin zance kuke yi?
Sun raina kansu.
Ni wallahi tallahi na da ta wani ɗan tiramol ɗin ta bakin malaminmu Professor Sani Hanga, idan kai wani abu haka na ɗan kunya a aji, sai ya ce zanantu wara aljabali asadun fa idza huwa faru. Yana daga abin da yake gaya mana. To wallahi ni, wallahi ni dan tiramol ɗin nan, wallahi na ta irin jan wuyan nan ne. Wai daga ɗan fitowa na ɗan shafa kai shi a zancensa na biyu, duk sai na ga ya soya, ya yi laƙwam almuri. Ai fitowa ne da farko da ta yi ba ma nan gaba ɗaya babu, in an isa kuma a nuna mu. Allah ya taimaka a lokacin malam baya nan, yana Abuja. Dan da yana nan na san tabbas ba zai banni ba. Allah ya taimaka yana Abuja, na sabu numfashi, na sa aka sita min kyamara, na ce ga ɗaya, na ce ga ɗaya. Wai kuma sai na ji ni da ne magana sai aka turo min wani yaro. A'a, ba magana yaro ba, abin da yaron ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne ba?
Ƙaryata shi ne magana.
Zance kai na minti 10 da wani abu, na fito na ce ƙarya 13 kai a ciki. Da ka zo ai da sai ka ce min kaza da na ce ƙarya ne, a'a, ba ƙarya ba ne ba. Kaza da na ce ƙarya ne, a'a, ba ƙarya ba ne ba. Kaza da na ce ƙarya ne, a'a, ba ƙarya ne ba. Kawai yana tashi sai na ga yayi kwana. Ka ƙaryata ni mana, ka ce duk ba haka ba ne ba. Sai ya kasa, sai na ji shi yana ta shiga yana fita. Kuma alhamdulillahi, a cikin zancen maimakon ya ƙaryata ni sai ya gaskata ni a cikin wasu zantuttuka, sai ya gaskata ni a cikin wasu zantuttuka. A cikin zantuttukan sai yake cewa shi ma fa ɗalibin sufayen nan ne.
Ko a wannan ma ya faɗa.
A zancen nawa na ce ya ce babu malamai a cikinmu, ba iya alƙur'ani ba, ba iya karatun hadisi ba, malamanmu duk ba su iya ba. Wa kuma da ɗan rankwashi kanshi da wata 'yan muciya ce fa in mai tsitsiya fa, na ɗan rankwala masa, sai gashi ya fito wai ni ma ɗalibin gidan shehu mai hula ne. Ka je ka tambaye su an iya muku tasar, ka je ka tambaye su an iya muku tasar a can, in an iya to a can na koyo. To tambaya, lokacin da kuma ya ce wajen shekara, ya ce ya faɗi, na jin shekarun ko lokacin da ya koyo. To tambaya, lokacin da ka koyo muku tasar su Jafaru ba sa nan?
To.
Rijiyar Lemo ba sa nan?
Tiramol ana magana.
Albani baya nan?
Shine ana magana tiramol.
Wane baya nan? Wane baya nan? Wane baya nan? Me yasa baka je ka koyo a wajen su ba? Me yasa baka je ka koyo a wajen su ba? Iyawa ne ba su ba, ko baka yi da iyawarsu ba, ko kuma a'a, a lokacin baka gano mu kafare ba ne?
Waye
Ai ni nan na bar shi ma ya je ya koyo din.
Ni a ya koyo din nake magana. To ya koyo din, lokacin da ka je koyowa, duk wa'innan wanda kake cewa za ka iya ba da wuyanka a yanke a kansu, ba sa nan?
Ba sa nan, suna yi.
Ba sa nan?
Tiramar, ana magana.
In ba sa nan, eh, to shikenan, mun ji, saboda ba sa nan ne ka je can ka koyo. Idan kuma suna nan, a'a, ba su iya ba ne? Idan kuma a'a, suna nan sun iya, to raina iyawar tasu kai?
Ya raina su.
Ga tambayoyi na haɗo maka su a guri ɗaya.
To Tiramar, ana magana.
Sai ka bani amsar.
Ji wallahi, yana ji.
Sai ka bani amsar.
Alhamdulillah.
Sannan kuma sai ya ce, to bari ma in kafa maka hujja a cikin abin da na koyo. Ɗa baya yi wa ubansa shaida a kotu ba. In dai ka koyo da gaske, ai a kotu ne.
Na'am.
A kotu ne. Mu kuma a kotu muke? Kuma hasali ma ni shaida na fito? Ni fa na gaya maka babban abin da ya fito da ni da ka ce ba ma nan, in an isa a nuna mu. Wallahi tallahi shi yasa na fito.
Wai zalbayyinatu lam
Wallahi shi yasa ma na fito. Amma mu da yawan muna karatu ba a dora dole da kuma wai bai taba ganin a social media ba. Aka ce maka duk wanda baya hawa social media babu shi?
Haka suke zata.
Ko kuma duk wanda bai hau social media ya karatu bai iya ba?
Ba malami ba ne.
Haka ke tunani? Ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Saboda ba ma social media shi kenan ba mai iya karatu ba? A'a, da na fito na ba shi amsar, sai na ji ya kamo wannan ƙarshe ma sai na ji ya tattara, yanzu mun daina ce masa Malam Nura Arze, mun dawo ce masa Malam Nura Muhammad a wajara. Alhamdulillah, mun ji daɗi. Haka Allah ya ce, ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah. Haka Allah ya ce. Kuma dukka bibiyi ayyuka da babana yayi, ya yi aikin gwamnati, ya riƙe makamai a gwamnati, ya yi waye. Kwanan nan BBC sun yi hira da shi, hirar da duk duniya kowa ya gani. Ka saurara a ciki da aka tambaye shi ya sunansa, me ya ce? Me ya ce? Me ya ce? Ka je ka tambaya. Sunansa Muhammad Nur Muhammad. Wannan Muhammadu din ita ce wadda Shehu Ibrahim yake yaban kakan nan Muhammadu a cikin wani baiti, waja abnu Abdullahi al-Aujari Muhammadul Muallimul Zaki. Wannan Muhammadu din, shi wannan Muhammadu, idan kana so ka ji waye shi, Allah ya ji kan Malam Okashitu, Allah ya ji kan Khalifa Ismail, Allah ya ji kansu. Da suna nan da sai ka je ka tambaye su waye Malam Muhammad na Aujara, ko kuma waye Malam Mai Jalalaini, ko kuma waye Malam na Ushishi. Allah ya ji kan shehunan mu, su Shehu Mai Hula, su Shehu Atiku, duk da suna nan, ka je ka tambaye su wane ne Malam Muhammadu, za su gaya maka wane ne. Wannan na baka da ragowar assignment din, na baka da ragowar assignment din, kuma in rufe maka da ayar da ka janyo, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Alhamdulillah, mu muna gode wa Allah, iyayenmu sun koya mana abin da suka iya. Kai naka uban me koya maka?
Fito ka gaya mana.
Kai naka uban me ya koya maka? Kai waye babanka, me ya koya maka? Ai da wasu muka ji kana ado.
Eh, ka fito kai.
Da wasu muka ji kana ado. Jafar babanka ne? In babanka ne ka gaya mana, sai mu janyo maka hadisin manidda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi fal jannatu haramun alayhi.
Subhanallah.
Sai mu janyo maka wannan idan babanka ne. Idan kuma ba babanka ba ne ba, kake jingina kan shi zuwa gare shi saboda ya koya maka, ya koya maka, ya koya maka, daidai ne ka ji da malaminka. Amma waye babanka?
Fito ka faɗa.
Kai ma fito mana da ubanka. Ni wannan babana ne, na gaya maka. Kuma kakana Malam Muhammad Aujara malami ne, malami ne. In kana so ka ji, ka je ka binkita. Kakansa ma malami ne.
Allah ya saka.
Kuma bari in gaya maka wani abu.
Allah ya saka.
Kakan babana liman ne, kakana liman ne, babana liman ne, ni ma liman ne, ni ma limami ne na juma'a. Kuma ka tambayi masallacin da suke sallah, shirme ake musu ko kuma karatu ake gaya musu?
Mun gode.
Sai kwana kake, sai kwana kake, in ka ji matsa sai ka canja maudu'i. To ƙarya kake. Duk wata kwana ka wallahi muna ganin ka, saboda mu babu yaran da babu iya fa. Mun yi tsangaya, mun yi islamiyya, Mun yi tsarin karatu na zamani tun daga firamare har zuwa jami'a a tsarin karatu na zamani kuma na Arabiya wanda yake da dangantaka da musulunci.
Eh mana. Gaskiya ne.
Kuma ni na yi makarantar boko wadda tsantsar karatun Karl Marx da Sigmund Freud ake koya. Na yi wannan mani.
Ƙara lafiya, ƙara lafiya.
Na yi wannan. Sannan wai su irin tarbiyyar da aka ba su, irin tarbiyyar da Malam Jafar ya ba su ita ce waye waye. Wai dan Allah, Malam Jafar da kai da 'ya'yansa, wanne ya fi ƙauna? Dole ka ce ya fi ƙaunar 'ya'yansa a kanka. To ya aka yi ya baka wata tarbiyya ta musamman, ya ba wa Malik Jackson wata tarbiyya ta musamman? Ya aka yi haka ne? Ya baka wata tarbiyya ta musamman saboda bala'in san da yake maka, ya tsallake Malik Jackson ya bashi wata tarbiyya ta musamman shi ma saboda shi kuma baya san shi.
Subhanallah. To kai bayani.
Eh, to yan uwa, to lokaci dai ya ƙure, amma fa ai akwai yan wannan ne, akwai yan wannan ne a cikin zancen su na jiya ne koyaushe ne na ji wai yana yi wa wai Sharif Saleh Maiduguri wai ne mai addu'a, wai Allah ya sa kar ya mutu yana ɗariƙa, wai Allah ya shirye shi, Allah ya sa kar ya mutu yana ɗariƙa. To wannan da na ji abin ne sai na yi dariya, ban yi mamaki ba. Kakanka Gumi ya faɗi wannan. An yi mai tambaya wai a iya aurar yarinya yadda ɗariƙa, ya ce in ta musulunta ba, in ta musulunta, saboda ba musulmi suke ganin mu ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda baya izala, in dai dan izala ya kai na gaske, wallahi ba musulmi yake kallon wanda baya izala ba. Kuma wannan mu mun karanta wannan, ba abun mamaki bane ba. Harqus bin Zahir at-Tamimi la'anatullahi alaihi, lokacin da ya faɗa wa manzon Allah abin da ya faɗa masa, ai daman manzon Allah ya gaya mana da sai di Umar ya tashi zai sare wuyan shi a wani gurin, sai Khalid bin Walid ya tashi zai sare wuyan shi, manzon Allah ya ce bar shi, inna min di'i hadha qaumun, a tsatson wannan mutumin akwai wasu mutane za su fito, idan sun fito za ku gansu suna karanta Alkur'ani ran gaɗaɗau, ɗayan ku ya raina sallarsa idan ya ga tasu, ɗayan ku ya raina azuminsa idan ya ga nasu, ɗayan ku ya raina ibadarsa idan ya ga tasu, amma fa ku sani la yujawizu imanuhum hanajirahum ko kuma taraqiyahum a wata ruwaya, imaninsu da duk karatunsu baya wuce makogaro, ballantana ya je zuci. Manzon Allah ya ce wallahi law adraktuhum, da zan riske su, la aqtulannahum qatla adil, wallahi da irin kisan Yahudawa zan musu. A wata ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ati fi akhir zamani qaumun. Wannan ruwaya da zan karanta ita ce hadisi na 5000 ina jin da 55 da Bukhari. Ya ati fi akhir zamani qaumun, akwai wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani, huda sa'ul asnan, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlam, masu wawan hankali, yaquluna min qawli khairil bariya, duk lokacin da za su yi zance zaka ji suna qala Allah, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yamruquna min al-islam, suna fita daga cikin addinin musulunci, kama yamruqu sahmi min ar-ramiya, kamar yadda idan wanda ya iya harbi ya tattake ya harbi namun dawa, zai ya harbe shi kuma mashin ya fita ta jikinsa, da mashin zai je ya faɗi, ka ɗauki mashin ba za ka ga komai ba, ba abin da za ka gani a jikin mashin. To haka suke shiga musulunci su fita ba su ɗau komai ba. Manzo Allah ya ce in kun gansu ku kauda su, in kun gausu ku kauda su. Saboda haka to wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine a ƙarshe. Kuma a cikin wata ruwaya ta hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka ga yaqtuluna ahlal Islami, suna yaƙar musulmi, wa yad'una ahlal awthani, babu ruwansu da masu bautar gumaka. Abu ne mai wahala ka ji a bakin Turamol yana magana akan majusawa. Kullum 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 kullum. Allah a halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi na 6104 cewa ayyu mamri'in qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk lokacin da ɗayan ku yace da ɗan uwansa kafiri, to automatic sai ɗaya ya ɗau kalmar. Manzon Allah ne ya faɗa, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shine yace in dai ɗayan ku ya saki yace da ɗan uwansa kafiri, to dole sai ɗayan su ya ɗau kalmar.
Ramar kana ruwa.
Ko dai kai Turamol ka ɗauka, idan ta zo ta tar da ni ko ina la ilaha illallah nake cewa, sai ta juya sai ta tafi. Kuma in ta juya dole sai ta shiga inda ta zo, dole.
Ko dai sender ya ɗauke ta ko receiver ya karɓe ta. Dole sai an yi wannan, dole sai an yi wannan. Kuma yan uwa, abubuwan fa duk sun zo yanzu. Yanzu in aka ambaci Jafar, za ka ga shokin suke fa.
Sosai ma kuwa.
Shokin suke yanzu.
Jazaba, jazaba suke shiga.
Salatin aka ambaci manzon Allah, ba za ka ji sun ruɗe da salati ba irin yadda suke ruɗe idan an ambaci Jafar yanzu.
Wallahi azimi haka ne. Sosai.
Duk abubuwan da ya kore gashi yanzu sun fara dawowa kansa. Yanzu yana ta da ba yaƙin da bai ba, a daina liƙa hotunan Shehu, a daina, a daina, a daina. Yanzu sai ka ga an liƙa hotonsa. Sai ka ga na taɓa faɗar wannan wani almajirinsa, amma ai ka san ba shi ne ya ce ba. Na ce za ka ce min Shehu shi ya ce a liƙa hotonsa? Dan Allah za ka faɗa?
Sallama.
Ai saboda haka akwai abubuwa, akwai abubuwa.
Ƙara lafiya.
Daman na gaya muku a zance na farko, wa in uttum udna, in kun dawo za mu dawo, in kun dawo za mu dawo.
Eh, gaskiya ne.
Lokacin da na yi zancen na farko, bayan na gama, sai ina jin to lokacin sai baban mu ya gani, sai ya kira ni ya ce kaka kare, ya ce kaka kara. Na ce to baba, ba za mu yi ba, amma idan an yi shiru babu yadda za a yi ka taɓan ubana dan tsaya yana kallon ka. Haba, ƙarya kake wallahi, wallahi ba a haife ka ba wallahi. Kuma fa uban na ba wai wanda ya haife ni ba, a'a, da wanda ya haife ni da wanda ya haifi ruhi na.
Gaskiya ne.
Saboda duk wannan hayaniya da tiramula yake, wai fa an taɓa malamin sa ne.
Eh mana, shine mana.
Shi ne yake ta wannan.
Sosai ma.
To mu aka ce maka ba mu da malama? Aka ce maka ba mu da malama? Malamin nasa ne fa ya ce kaf Qur'ani bai ga inda aka ce a so annabi ba.
Sallallahu alaihi
Shi ne fa ya faɗi wannan a cikin littattafansu yana nan, babu kyau a je ziyarar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi, al'ana fazuruha, ko kuma ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, ko fa innaha tudhakkirukum al-mauta. Manzon Allah ya faɗi wannan cewa da na hana ku zuwa ziyarar kaburbura, amma yanzu ku je ku ziyarce su, domin ziyarar kabari yana tunawa mutum mutuwa ya shiga taitayinsa. Amma sun ce ba za a ziyarci manzon Allah ba. Manzon Allah ya ce a ziyarci ƴan uwa ma, su kuma sun ce ba za a ziyarce shi ba saboda ba sa ƙaunarsa. Mu ko muna ƙaunarsa, Allah ya ba mu dama sai mun je ziyararsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mun je ziyara. Saboda haka dan Allah Turamol, kar ka dakata da wannan fito da littattafan da kake yi ku karanta. Dan Allah, dan Annabi, kar ka dakata. Daman ka ce zaka ja zaren zuwa bullowar Mahadi, to dan girman Allah ka ja shi, ka ƙara wa zaren igiyoyi lafta lafta wanda ba za su tsinke ba din ban mu je.
Ƙara kai tura.
Mu je, ai akwai su suna nan, ku fito da su, mu fito da su, a zo a koma ai ta tayi. Kar Allah ya sa ka bari. Dan ka ji mun yi shiru, aka ce maka ba ma nan ne, aka ce maka ba za mu iya ba ne, dan baka wai social media ba shikenan baka iya ba. A'a, wallahi wallahi muna nan misli alf.
Tahaddathan bi ni'matillah.
At-tahaddus bi ni'matillah. Saboda haka dan Allah dan Annabi kar ka fasa, mu je zuwa wannan sako ne na biyu na dan shafo kanka shi ma. Kuma ina har yanzu ina nanata maka, dan Allah zantuttukan da na yi maka, ka fito ka ce duka ƙarya ne, ka bi su kuma gaba gaba ka ƙaryata. Idan kuma a'a gaske ne, ka fito ka ce min wannan zancen haka ne, amma daga bakin yaro suka fito. Yawwa, ka ce daga bakin yaro suka fito. Ka san cewa mun ma malam bashi da ɗalibi ko ɗaya. Na ce tambayi na kusa da shi, ya tambayi ɗan Rijiyar Lemu, ya fara ta gida, in alabashi sai ya fito mu nuna mai ragowar. To yan uwa, wannan shine, saboda ana ta ce mun babu lokaci, babu lokaci. Yan uwa, muna fatan alkhairi, muna fatan sako ya tafi inda muka muna fatan sako ya tafi inda aka aika shi. Muna fatan kuma za a saurari abin da kunne na basira. Sannan dan Allah dan Annabi muna gaya mu kar ku fasa, dan Allah kar ku fasa, ku fito, ku fito. Yan uwa, anan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum sayyidina
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mana ending da layi.